Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu na Ina Mafita. Yadda muke tattaunawa akan matsaloli da suke shafin rayuwa na mutane yau da kullum. Wajen a samu a rage, ko da ba duka ba dai, kaso mafi yawa a cikin matsalan, a ga an sassaita shi ta hanyar jin shawara, ra'ayi da kuma ba da labarin experience da mutum yake da shi akan wannan. To yau ma kamar kullum muna tare da baƙi guda biyu, wanda a nan dai ba baƙi ba ne, amma wanda zai fara kallon su yau su baƙi ne. Topic namu na yau shine za mu yi magana ne akan auren dole da ake yi wa 'yan mata, musamman ire-irensu. Dan na ga duk gashi fuskansu ya yi hawaye da sauransu, ko an tirsasa su ma a gida za a musu auren dole ne, wallahu alam, sai mun dai ji daga bakinsu. Da farko dai zan so ku gabatar da kanku wa masu kallo, saboda akwai wadda ba lallai ba ne a ce ya san ku. Za mu fara ta kan.
Sunana Shamsiyya Abdulwahab, wacce aka fi sani da Tall Lady.
Tall Lady. Aha.
Sunana Fatima Abubakar, wanda aka fi sani da Boss Lady.
Na fahimta duka dai ƙarshen lady lady ne.
Ya duka.
Yes.
To, bari mu fara ta ke Tall Lady. Tall Lady, me kike gani game da me ra'ayinki akan irin auren dole da ake yi wa 'yan mata, musamman sa'anninki, wadda ko da a addinance hakan kuskure ne?
Gaskiya ina da experience, like experience da yawa. Kuma auren dole dai wani abu ne wanda yanzu yake tashe, ko kuma a da baya can ya yi tashe, kuma har yanzu akwai wasu wanda suke yi. Akwai ƙalubale da yawa a ciki sosai tun ma mu mata, ba wai ku mazan ba a muku auren dolen ba ne. Mu ya fi irin an fi interrogating ɗinmu mu mu yi shi. Like an fi tilasta mu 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 auren dolen a kan ku. Saboda ko wani sa'in ku maza ku bijirarru ne. Like ka gane nufina, mu mata mun fi bin maganan iyayenmu a kan ku. Yanzu za a zo a same ni, like mahaifiyata ta ce min, "Wace kaza, ki yi abu kaza." Babu yadda na iya da ita. Ita mahaifiyata ce, dole zan yi. Amma kai za ka iya cewa, "A'a, ba zan yi ba, ba zan yi ba," kuma ya zauna akan kai ba za ka yi ba. Saboda mu an fi tsawwala mana a kan ku. So akwai auren da yanzu ni ga wanda raina yake so, ke ga wanda iyayena ga wanda ransu yake so. Za ka gani fa wai sai a ce wai wace tun kafin ta mutu ta ce ko bayan ranta wannan shi wane shi ne mijin wace. To kaga wannan, like it doesn't make sense. Kai ga ra'ayinka, amma wai sam sai a ce maka dole za ka auri wace. Bari in baka wani labari wanda ina ga lokacin gashi nan dai. Akwai wata mata, based on true life story. Wata mata ne haka aka mata auren dole da mijinta, kusan shekaransu 15 da aure. Sai irin akwai yaro jariri a hannunta, sai irin a hira ya ce mata, "Wace kaza, kamar lokacin da aka ɗaura mana aure kamar ba ke bace ba kike ta irin cika kina batsewa akan ba za ki zauna da ni ba, gashi yanzu har yaran mu huɗu." Sai ta ce, "Nuna maka cewa har yanzu akwai wannan ƙin da nake maka?" Sai ya ce mata, "Habawa, ai babu zancen shi." Kawai ta murɗe kan jariri. Ta murɗe kan jaririn nan, sannan kuma ta fara ihu a anguwa akan mijin ya kashe mata yaro. Dole ne ba za a ce uwa mai hankali za ta kashe ɗanta da kanta ba. Dole ne akwai masu hankalin da ba za su yarda ba akwai, amma lokacin kuma ka san ba kowa ba ne yake ɗaukan, like yanzu ko hukuma ma yanzu ai an daina aiki da shi, kawai dai kowa yanzu yana rayuwan shi ne, most of us. So aka zo da aka kai mijin life imprisonment, ina ga in ban manta ba. So ina akwai ƙalubale gaskiya da yawa a auren dole.
To yanzu Kiki based on maganar ki, akwai abubuwa da na fahimta guda biyu. Na farko, kamar yanzu da kika yi magana iyaye, tunda cewa mun sani auren dole ko a musulunci haramun ne.
Haramun.
To amma kuma sai in ga cewa yaro da yarinya ba su isa sun yi making gida ba, ba tare da iyaye sun shiga cikin wannan lamari.
Yes, ka san mene? Akwai son ina so, akwai son muna so.
Wanne ne son ina so, wanne ne son muna so? Ki yi Ashe kina jin Hausa sosai.
Son ina so. Son ina so, mamarka tana so, babanka yana so, dangin mijin suna so, amma ke ba kya so, shi mijin baya so. Son muna so, iyayen shi suna so, iyayenki suna so, ku kanku kuna so. Ka san duk inda aka haɗa wannan kwata-kwata ma ba su haɗa hanya da wancan auren ba. Ba su haɗa ba, za ku yi zaman lafiya ne, iyayen shi za su so ki, iyayenki za su so shi. Amma wancan fa kullum babu zaman lafiya a wancan auren. Shi zai iya tunzura yarinya ta fita yawon duniya, Ta fita karuwanci ko kuma ta yi ma irin committing suicide.
To, nan magana na biyu kuma, kin ga kamar a labarin da kika bamu cewa almost 15 years suna tare. Hakan ya nuna idan mace aka mata auren dole, komin tsawon shekara, in bata son ka, bata son ka ne? Ko ya abin yake, tunda ku mata ne?
Kowa da irin zuciyan shi. Ka gani yanzu a misali, yanda irin nake da burin komai nawa ya zamana a gidan aurena. Ko yau na zauna na faɗa na ce ko yau aka min auren dole, zan yi haƙuri na koya wa zuciyana son wannan mijin nawa. Saboda me? Na riga na ɗaura wa rayuwan aurena burina. Like duk zaman lafiya na, duk wani wahalhalun da na sha a baya, in ji daɗin shi a gidan mijina. So kowa da yanayin rayuwan shi, za ta iya cewa ita kuma har ƙarshen rayuwanta ba za ta taɓa son wannan mijin nata ba.
Haka ne. To, boss lady, bari mu ji ke me za ki ce game da wannan.
Gaskiya kam ta yi bayani da yawa. Bari dai in fara daga menene shi auren dolen a kan shi da kan shi.
Na fahimta za ki
Auren dole abu ne wanda it's just a forced marriage. Aure ne wanda kawai yawanci yanda aka ɗauka za a baki miji ki aura wanda ba kya so, shine auren dole. Auren dole, kamar yadda ta faɗa, auren dole ana yi ma mata, ana yi ma maza. Duka ana yi.
Har maza.
Yes. Mata ana musu auren dole, wasu suna zaman lafiya. We've seen a lot. Wasu kuma har su yi rayuwar auren su gama ba sa zaman lafiya. Amma inda aka fi samun kuskure shine wanda ba sa zaman lafiyan yawanci wa'inda mazan su ba sa son matan. Because mata, our hearts is, I don't know, I'm not saying other people's hearts is not soft or guys' hearts is not soft. But a girl can learn to love a guy. Za ta koya son shi. Shi kuma namiji, kai, akwai wahala.
Akwai wahala.
Baya
Ya, akwai wahala.
Shi baya koyan son mutum. Yana nan ne a ciki shi. Mace kuma tana koyan son mutum. Yau za a iya mata auren dole, tana kuka, tana faɗuwa, tana tashiwa, ba ta son auren. Amma idan ta je gidan, za ka ga ta fara son shi. Saboda menene? Akwai wasu kyautatawa da zai ringa mata. Ko ba ta son shi za ta yi. I have an experience about that one, but it was not myself, saboda ban taɓa aure ba. Akwai wata wanda na sani an mata auren dole da wani, iyayenta suka ce shi suke so, kamzilama, abubuwa dai da yawa. Sai ta aure shi. So gradually she started loving the guy, which har yanzu suna tare. Akwai kuma wanda za ka gani ba za su so mijin ba, mijin ba zai so su ba, zai kai ga rabuwa. Idan an rabu kuma, kuskuren da iyayen suke yi, sai idan yarinyar ta dawo gida zai zama kamar ta bijire ma maganarsu. Ba za su kula ta ba, ko cewa tayi tana da wanda take so, za su ce a yi auren amma ba ruwansu, babu sa hannunsu, babu albarka. Babu wanda zai samu matsala yau a rayuwa ya ce idan ya gaya ma wani matsalar shi baya samun relief.
Sosai.
So iyaye in suka ce ki je, duk abin da ya same ki kar ki zo ki gaya mana, yarinya ba za ta iya samun relief ba, ba ta samu kwanciyar hankali ba. Dole ba auren da ba a samun matsala. Ko ku ne menene ba so kuke.
To yanzu a taƙaice ke a ganin ki menene? Har yanzu baki cire point ɗaya.
Na gaya ma ai.
Shine kamar
Ɗaya na ce maka, idan yarinya an ga bata ci sai yauwa ta fara lalacewa, ta yi forcing ta yi aure, kuma wannan ba laifin iyayenta ba ne.
ta fara lalacewa.
Na biyu, iyayen kuma inda laifinsu ya zo shine suna son abun duniya. Sai su ce wannan mai kuɗi ne.
To ba kya ganin kamar rayuwa na inganci suke nema ma wannan yarinya?
Eh, definitely kowa baya so nashi ya wahala. Amma idan naka zai wahala, idan ya je gurin jin daɗi kuma a ce baya samun abun da yake so, yana wahala kuma, ai ba daɗi.
Madalla. To lady.
Well, like akwai wani yare da yake trending yanzu.
Miki.
Da in zauna a talauci in yi kuka, I rather stay in a mansion and laugh.
Bari in baki ɗaya. Aka ce than to cry in water is better I cry inside GLK.
Like Yes, like Let me have my own private jet than to have a bicycle.
Yana kana aka ce wa.
So in ka lura, mu mata, ba zan cire kaina ba, ba zan cire ta ba, muna da son abun duniya. Kowa ya samu wuri zai taka rawa.
Shazuma mu ne kenan.
Eh, duk wanda ya samu zai nuna bajintan shi. Kuma mu yanzu mu mata ba, muna da hangen abun wani, akwai hassada a lamarinmu. Wace ta auri mai kuɗi, dole ke ma sai kin nemo mai kuɗi kin aura.
Ga iyaye kenan.
Ga iyaye. Yes, akwai wannan abun. A'a, wace ta auri mai kuɗi, kanku ɗaya, ke ma za ki ce ba za ki auri mai kuɗi ba? Like, Arzikinsu ɗaya ne? Ƙaddaransu ba ɗaya ba ne ba. Sai ka ji ana cewa wai yanzu a'a, talauci meye miyansu kaza ni ka ga ni bari dai na yi shiru. Sai ka ji ana cewa talauci da kuɗi. Ai talauci da kuɗi duk na Allah ne. Allah ne ya ƙaddara ga wanda za ki aura. Babu yanda za a yi kuma ki canza ƙaddaranki. Akwai sai ka ga a irin wannan stage ɗin ana bin bokaye.
Haka ne sosai.
Ƙawarki ce gashi nan kin auri mai kuɗi, za ta je wurin boka ta miki asiri ya rabu da ke, sannan kuma ita ta shiga gidan mijinki. Ai ka ga wannan kwata-kwata ma bai yi making sense ba. Sannan in gaya maka laifin iyaye, iyaye mu ba muna da wani abu. Kowa baya son nashi ya wahala yanda ta faɗa. Kowa baya son nashi ya wahala. Amma mu iyaye ya kamata muna duba rayuwa. Kwata-kwata. Akwai irin depression da yarinya zaka ga ana bata a gidansu. Da ita ma yanzu ai 'yan gidan talakawa su suna ƙoƙarin su yi rayuwa irin yanda masu kuɗi suke yi.
'Yan gidan talakawa.
Masu kuɗi kuma suna ƙoƙarin su yi rayuwa yanda wannan talakan yake yi. Akwai wani jin daɗi da talaka yake samu wannan mai kuɗin baya samu.
Na kwanciyar hankali.
Ba na kwanciyar hankali ba. In ka lura sai ka ga wata mai kuɗi ta zo tana cewa ni kam ina son rayuwanki. Bayan ke kuma 'yar talaka kina son rayuwar wancan mai kuɗin.
Ban fahimta ya wannan Hausan ko in ce yaren ba. Mai kuɗi talaka ya fi shi jin daɗi?
Ta wani fannin ba?
Wani fanni kenan?
Well, ban san yadda zan sa maka shi ba.
Ko ta ya ki sa zan iya karɓa.
Shi akwai wani rayuwa da mai kuɗi yake yi.
Na rashin hankali.
Yanzu Yanzu a misali akwai wani, ba na so in ja magana, ka gane?
Kar ki damu.
Ba na so in ja magana ne, like akwai wani kuɗin ai ba ta hanyar Allah yake zuwa ba.
Haka ne.
Akwai wani kuɗin ba ta hanyar alkhairi ba ne, kawai an yi ne an sa shi a matsayin sunan kuɗi.
Firal.
Eh, like an sa shi a matsayin zaka ga ba su da kwanciyar hankali irin waɗannan mutanen. Ba su da kwanciyar hankali ne ko na second ɗaya. Saboda at any moment wannan kuɗin zai iya ƙarewa.
To ai ni nake gani kaman shi kuɗi shine rayuwar duniya gaba.
Kuɗi shine rayuwar duniya gaba ɗaya, amma ba shi ba ne komai na duniya.
Ba shi ba ne, shine kawowa, amma kuma a cikin kashi 100 na farin ciki.
Yanzu ni ba wai ina fahari, muna da rufin asiri a gidanmu. Amma wallahi ina maka kyautata zaton cewa akwai wanda yanzu da yawa suna so su yi irin rayuwan da nake yi. Ni kuma akwai wanda da yawa ina so in yi irin rayuwan da suke yi.
Ma'ana wanda suka fi ki kuɗi suna sha'awan su irin rayuwanki kenan?
Ba wanda suka fi ni kuɗi ba. Ai mutum baya
Haka ne wannan dama wanda yake ƙasa yana ganin yana hangen na sama ne.
Yanzu za ka iya ganin wace yanzu ai akwai wanda ka fi shi kuɗi.
Yanzu na fahimci lissafi.
Yawwa.
Kawai mu ci gaba.
So kuma mu mata ma muna da wani abu. Za ka gani irin yanda ta faɗa ɗin, ta ce mu muke jawowa wani sa'in a mana auren dolen. Yanzu da yarinya ta fara tasowa, fisgan kai yana damunta, falli, rawan kai, ni ne can ni ne nan. Sai ga to a kamo ta nan a ɗaure ƙafanta tun kafin ta jawo iyayenta abin kunya.
Sai a mata aure.
Sai a mata aure. Sannan kuma bayan an mata, yawwa, wani like ado da 'yan mata yanzu suka ɗauka. In kina waje kina irin yawace yawace irin yawon banza haka, za a iya ce miki wai sai su zaɓi aure. In sun zaɓi auren kuma sai ka ga aure bai yi lasting ba. Sai su nemi hanyar da za su samu su kashe wannan auren. In sun fito waje ai sun zama bazawara. So in kika fita kika zama bazawara, kaga za ta iya living rayuwanta anyhow, babu wanda zai mata magana.
Okay. Shi yasa suke cewa da babban budurwa.
Gwara ƙaramar bazawara.
Okay.
So ai in ta fito a wannan zawarcin babu wanda zai mata magana. Babu wanda zai ce miki wannan abin da kike yi ba shi ba ne, yauwa.
Freedom.
Amma kaga lokacin da take budurwa komai ta yi ba daidai ba ne. So ni gaskiya ina tunanin akwai gyara a wannan lamarin.
To shi kenan. Duka duka. Da wannan zan ce tattaunawan haka babbuɗa ta ta isa. A ganin ku wani irin shawara, wace hanya za a bi a yi tackling, duk da cewa mun sani auren dole a yanzu ya yi ƙaranci, alhamdulillahi, ba kamar da ba. Dan da akwai lokacin da kawai za ki wayi gari a ce to wannan shine mijinki, an riga da ma an ɗaura.
Hai, akwai har yanzu ƙabilun da suke yi.
Suna yi ko? To Allah ya tsare, Allah ya rufe asiri.
Amin.
So wani irin shawara za ku ba ma iyaye da kuma su 'yan matan? Amma kuma kin ga akwai lokacin da wasu suna ɗaukan wani aure a matsayin dole ba kuma ba dole ba ne. Ma'ana hakan shine Ba son zuciya ba.
Zuciya ne wannan.
Misali.
Akwai son zuciya a ciki a wurin mu mu mata ne.
Zan baki misali. Misali a ce dukan ku biyu ƙannena ne. Haka ne? Sai na ga ku ba auren ne a ranku ba. Sai na zaɓo mutumin kirki wadda nake tunani ya dace da ku. Sai na ce yanzu ni ina so ku fahimci juna ke da wane.
A yi wannan auren. Wannan abu ne wadda mai kyau ne ma. Na nema miki miji, wannan ba dole ba ne. Idan aka ce dole a nan shine misali, za ki ga ke kina soyayya da wane, kun riga da kun yi planning aure, lokacin da ya zo gidanku tambaya ko ya gabatar da kanshi, yana ɗaya daga cikin tambayoyi da iyaye suke faɗa, I'm sorry to ask, say, dan da yawa an tattambaye 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka je mu duk da muna hanya mu ma. Za a ce ma, me sana'arka farko? Za a tambaye ka me matakin karatunka? To a wannan lokaci idan mutum ya faɗi cewa sana'arsa, source of income nasa daily bai kai wani 2000 ba, sai a ce a'a, bai shirya aure ba, ba za su ba shi 'yarsu ba, ko da yarinyar tana son shi. Haka ne? To idan aka samu wani shi kuma wadda ake kira da yaren zamani late comer.
Gaskiya.
Ya zo yana da kuɗi, ya shirya dai komai ready made, sai ya ce yana son ta. To su kuma sai su ce ai ƙarfi da yaji wannan ɗin shi za su aura mata ba wancan ba. Wadda hakan yakan jawo menene cikin shege da yawa. Wata za ta ce to ai idan har haka ne abin, za mu je mu yi abin da za mu yi da wancan, idan ya mun ciki dole wancan zai haƙura kuma dolensu su ce in aure shi.
Of course.
So duka waɗannan matsaloli ne da ake samu. To amma wani hanya za mu bi shine zan so in ji daga gare ku, ko in ce iyaye wani hanya za su bi wajen ganin cewa wannan matsala ɗin an samu ko da kashi 60 ne cikin 100 an rage shi.
First
A gurguje saboda lokaci.
Step ɗin da za a ja ɗauka shine iyaye su ja matansu a jiki. Ba kaɗai matansu ba, har maza.
Yara kenan ja su a jiki.
Dan yau idan kika ja, idan yarinyanki ta ja ki a jiki, dole za ta gaya miki ga wanda nake so, ga wanda yake so na, ga aikin da yake yi, ga aikin da baya yi. Kai, in yarinya ta ce miki, "Mama, ina so in je in ga saurayina a waje," barta ta je. Ba ƙofan gida ba ne ai, har gida ya zo. Idan ta je suka gama magana, idan ta dawo, wallahi saboda barinta da kika yi, za ta gaya miki ga abin da muka yi, ga abin da muka yi. Ke mama kina matsayin uwa za ki san menene movement ɗin yaron nan. Idan na arziki ne, na arziki ne, idan ba na arziki ba ne za ki gaya mata. Ba wai sai lokacin da aure ya zo an gama tsaida komai sai a ce a bara ki aure shi ba saboda dalili kaza.
Na ji daɗin wannan magana naki. Allah ya sa iyaye za su ji kuma su gyara. Saboda wannan shine babban matsala da muke facing. Rashin fara maganan a tun a first step, sai an zo ƙarshe abu ya nuna sai a ce maka a'a. An zo level ɗin da ba za a iya yanke soyayyan da ke tsakani ba. To.
Well, ni dai ta yanda za mu yi tackling wannan abin sai Allah ya sa mu dace. Amma kuma gaskiya mu mata mu ma sai mun rage wasu abubuwan da muke yi. Ba sai na faɗa ba, kowace mace burinta ta samu miji na gari, ta yi aure ta huta. Amma sai mun rage abubuwan da muke yi. Sai mun zamana cewa mun yi tunani kafin mu yi abu. Ba kowa ba ne, ai yatsunmu ma ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne ba. So dole ne zai zamana ki zauna ki yi tunani wannan fa in na yi rayuwa. Yawanci ba ma yin tunani muke yin abu. Zai zamana wannan fa yanzu in na aure shi, wani irin rayuwa za mu yi da shi? Ki zamana dai kina da tunanin abin da zai je ya dawo. Abin da zai je ya faru, abin da zai je ya dawo, me zai faru a gaban rayuwanku in kun haihu kun ka gane ai, irin dai ki tabbatar da kin samu mutumin kirki. So ina ga kawai abin da zan iya cewa kenan saboda ta riga ta faɗi abu.
Ta da magana Ja ne akan wani magana da ta yi.
Mene?
Ta ce ‘yan mata mu zama muna da tunani. Dalilin da yasa ake cewa ba wai bamu da tunani ba ne.
Ba ku da shi mana.
Mata ɗin kana ji yawanci ana cewa tunanin na mace da namiji kaɗan ne, gaskiya ne. Tunaninmu mata baya taɓa kaiwa kamar na maza. We think within, we don't think about, we think about the present, we don't think about the future too. Mazan kuma they think about the future, they don't think about the present. So shine baya bada daman da yarinya soyayya. Na rantse da Allah, idan yarinya tana son namiji, baya bata daman ta yi tunani wannan mutumin arziki ne, zan yi rayuwa da shi. Ka san me yasa? Saboda yau akwai wani ma da na gani sun zauna tare da namijin, suke zama su yi shaye-shaye, kuma sun yi aure tare. Ka san cewa amma da wanda take ɗan reasoning ne za ta ce, "Kai, wannan fa muna shaye-shaye da shi bai Yauwa, bai Ye fa bai kamata a ce na aure shi ba saboda ga abun da muke yi da shi.
Wani matan family. Yau mata da miji.
Amma ka san me? Idonta ya rufe da love. Ba wai tunanin ba ne ba ma yi, tunanin mu ne bai yi, it's not opened.
Ba wai na ce mu ma ba mu da tunanin ba ne ba. Akwai abin da ya kamata ki zauna ki yi nazari a rayuwanki na ke ƴa mace. Dole ne zai zamana kina nazari.
Dole ne zai zamana ki yi tunani. Ka gani, har ga Allah ba zan ɓoye maka ba, komai zan yi a rayuwana zan duba me zai je ya dawo. So kawo kowa kuma da yanda yake yin rayuwan shi. So daga nan dai kawai dai mu zamana dai dan Allah.
To.
Allah ya sa mu dace. Amin.